منعسمي. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ما هذا للنزلاء لست أسمعه إن المحب عن العزال
في سممي. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
إني دعمت نسي الشيب في أذل والشيب أول في نسي عن التهم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق
والخاتم لما
سبق ناصر الحق بالحق
وعلى آله إلى صراطك المستقيم
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Yanda aka faɗa, a yau za a fara karanta wannan kasida mai albarka tare da na Afrarus Salawat. Ita dai wannan kasida mai albarka tana cikin kasidu wanda yake sun yi shuhura a duniyar musulunci ƙwarai, kuma a iya cewa kasida ce wadda ta jawo magana da yawa. Akwai waɗanda suke ganin cewa ai in ma ka lizimci karanta ta diddare, ai insha Allah ta'ala sai ka kai wani matsayi babba wajen Allah. Yana cikin abin da ake samu da lizimta karanta ta diddaren, yawaita ganin manzo sallallahu alaihi wasallama da abin da ya kama da haka.
Na'am.
Wannan kenan, shi yasa su sun lizimce ta, sun sanya ta ma tanadi ga duk wani abu da yake taso musu na duniya da lahira. Wayannan kenan. Akwai kuma wasu kuma da su kuma suke ganin ma wanda ya karanta ta yau ai yayi shirka, ai matarsa ma ta fita daga ismarsa, sai dai a sake ɗaura musu aure, saboda cewa to ai a ciki akwai istigasa, akwai istigasa ko ai shirka ce da sauransu. Akwai misali wasu malamai na Saudiya da makamantansu da suka ba da fatuwa da cewa ai kamata yi ko abin da yake wajibi ma a haɗa duk inda take ma a duniya, ai maza a haɗa a ƙona don a raba mutane da shirka. Bambanci kenan. To alhamdulillahi, mu dai Allah ya mana gamta katar muna karantawa. Kuma ita wannan kasida wanda ya yi ta shi sai dai Busiri, yau da wafatinsa ya kai fiye da shekara 700, kusan 740 kenan yau da wafatinsa. 740, saboda da yawa malaman tarihin suna cewa ya yi wafati ne hijira ta 695 ko da 96. Domin ɗauka da 95 dai kenan ya zama 700 kenan da 40 da wafatinsa ko, inda muna 1435 a yau. Malami ne babba wanda yake gwani kuma na waƙoƙi, kuma an faɗi dalili ko dalilan da suka sa hayi wannan waƙar, cewa rashin lafiya ce ta same shi, ya akai magani, Allah bai kaddara waraka ba a duk maganin da ake. Sai Allah ya yi masa gam da katar ya tunanin cewa to duk wannan magani ma da ake a ƙyale ma, a koma wajen wanda yake uban duk wani mai magani, shine manzo sallallahu alaihi wasallam. In aka koma gare shi ai tayi a samu waraka. Shikenan koyi wannan kasida yana tawassuli da ita cewa Allah ya warkar da shi. Aka ce sai ya mafarki da manzo sallallahu alaihi wasallama ya shafi jikinsa, shikenan sai waye gari ya warke. Kuma ita wannan kasidar yanda aka faɗa ta farar da maganganu da yawa a duniyar musulunci, an samu da yawa wanda suka zo daga baya suka ce za su kwaikwaye ta. Yanda shi ya yi, ko da dai da alama ba ya yi ta da niyyar cewa ya bayyana gwanintarsa a ilimin badi'i ba, amma dai ya ajiye nau'o'i da yawa na badi'i a ciki. To bayan sa ɗan kaɗan a Safiyuddin al-Hilli sai ya fara bayyana, wanda shi ya fati 750 da wani abu ne, ya sa kaga tsakaninsu bai kai shekara 60 ko karkarin shekara 60 a wafati. To shi badi'iya ta farko Wadda a ciki ya lizimci cewa kowane baiti ma sai ya bayyana wani nau'i na badi a ciki. To tunda ya buɗe wannan ƙofar, sai ya zamo an samu wanda suka tafi a kai. A yanzu su malaman tarihi ko malaman balaga suke lissafa waɗanda suka yi badi'iyoyi daban-daban fiye da guda 100, kusan sun kusan kaiwa 200, wanda aka bincike ma sosai tayo a samu fiye da haka, don akwai wasu da yawa a nan wajejen Magarib wanda sun yi zama wa tarihinsu bai fito ba sosai, ba a san sun yi ɗin ba. Ya ka wanda aka sani ɗin da ya sun doshi 150 ko fiye da haka, wanda duk daga dai ita wannan kasida ce ta Alburda, tunda galibi duk sun yi ne akan baharin da kuma ƙafiyar, baharin da kuma ƙafiyar, duk a kan wannan suka yi irin wannan. Kusan shekaru la'alla sun kusa 40 kenan, ko 40 ba ɗaya ko ba biyu. Akwai wata mimiya da ne ta yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda a ciki nake cewa: qafautu isral abisiri fi nazami wa shi'ran badi'an halatar diduhu bi fami, wallahi tallahi inni la unazu'uhu fi sarqihi wa kafa billahi fil qasami. To a irin wannan zaman da ake na maulidi wajejen ko 1975 ko da 76 ne dai nake zaton na karanta ta ana. To alhamdulillah, ita wannan dai kasida za mu fara ta a yau. Ya ce alfasulul awwal, wannan fidda fasalin kusan daga baya aka yi. Fasali na farko fil gazil, a cikin sifanta so, wa shaukawal garami, da kai karar bege, kai karar bege. A yanzu ka cuɗanya hawaye, hawayen da yake ya gudana daga ƙwaran ya idanunka, bidamin, da jini, min tazakkuri jira ne, don ka tuna wa'yansu da kuka zauna kuka yi makotaka agu da ake kira Zisalam, don ka tuna wasu mutane da kuka zauna tare da su a wani waje, tuna su ɗin nan ashe yanzu sai ya jawo a ce kana kuka, har ma abin yana nema ya fi ƙarfin hawaye, ya kai cewa jini ne ma yake fitowa daga gare ka. Koko don cewa iska ta taso ne daga guda ake kira Kazima, jan walƙiya ta yi haske ne a tsananin duhu, min irami, daga dutsen da ake kira Iramu, shi ya sa ka kuka. Kai, me ya sami idanunka ne? Duk sanda kace da su in ƙultak fufa, kama irin wannan nusa yana sa alhamza akan alifin ba alhamza, kuma far da rufu'a ne ta farkon. In ƙultak fufa, in kace da su ku kame, sai su ci gaba da zub da hawaye. Wato kufa fili amri ne daga kaffa ya kufu, aka dangana ga mutum biyu. A iya cewa kuffa, a iya cewa ukufa, amma shi anan dole ya ce ukufa saboda ma'aunin yana bukatar ya samu haka a wajen. Me yasa in kace musu su daina zub da hawaye sai su koma sai su ƙara zub da hawaye? Me yasa mu zuciyarka? Duk sanda kace da zuciyar taka ki farka, ya kamata ki farka, ita zuciyar taka sai ta kare ɗimauta. A Larabci zuciya ana amfani da ita a matsayin namiji, ba kamar Hausa ba. A Hausa zuciya mace ce. To
أيحسب الصب أن الحب منكتم؟
Wa yanzu shi wanda yake mai bege ɗauka yake cewa sanda yake tare da shi abu ne wanda zai ɓuya
ما بين منسجم
tsakanin hawayen da yake kwarara daga gare shi, mun jimin da ƙasar jimi sunan fa'ili ne, ba mun jamin ba. Hawayen da yake kwarara daga gare shi burɗarmi da zuciya tasa da take ƙonuwa, gashi kullum yana kuka, gashi da kullum an gan shi an san yana cikin damuwa, zai ɗauka tare da haka ba za a gane cewa so ne yake damunsa ba.
لولا الهوى
In ba dan so ba, in ba dan soyayya ba, ai ba dalilin da zai sa a ce ka zub da hawaye don ka tuna wani kufafe, don ka tuna wasu kangwaye ka ce za ka zub da hawaye.
لم ترق دمعا.
Amma tuna cewa ga waɗanda fuska zauna a wajen, ga zaman da kai kuka da su a wajen, shi yasa har kake kuka.
ولا أرقت.
Wala a rikita, ba abin da zai sa ka kasa bacci bi fatitta'i dan ka tuna itacen banu, itacen hannu ko dutsen alam.
بذكر البر
Dan ka tuna wayannan ba abin da zai sa ka kasa bacci in ba dan so ba.
فكيف تنكر حبه؟
Me zai sa ka ce za ka yi musun so?
بعدما شهدت عليك عدول الدمع؟
Bayan udulu lam'ara ce da kuma rufa. Adalai na hawaye wa sakami da rashin lafiya shahidat bihi ta shaida da san alaika a gare ka.
وأثبت الوجد
Bayan bege ya tabbatar da zane biyu na hawaye da kuma rama kamar itacen bihari a kudu kukinka walla anami kamar itacen anamu waradija anami.
خطي أبرة وبنى مثل البهار على خديك. نعم.
Gaskiya ne maganar da ka faɗa. Wato wannan kamar yana magana ne da kansa, shi ake kira kamar tajiridi.
سرى
Ya tsiraita wani ne daga kansa yake magana da kan nasa, sai kuma ya dawo ya ba da amsa ga kan nasa, ya ce na'am, gaskiya ne duk maganar da ka faɗa a baya, su ne yake damuna. Na tuna mutanen nan ne yasa nake ta kuka. Sara ɗaya man a hawa. Surar wanda nake so ne ya zo gare ni, shi ya hana ni bacci.
فأرقني. والحب يعترض اللذات والآلام.
Daman ko shi so yana bijirar da jin daɗi da raɗaɗi. So ya ƙunshi daɗi, ya ƙunshi raɗaɗi. Wanda duk yake masoyi da ya ce ai shi ba zai gamu da raɗaɗi a san nasa ba, to faɗar son yake da awar son yake, ba gaske ba ne. In dai da gaske ne to ba makawa ko sai an gamu da raɗaɗi. Ko ba komai zuciya za ta ringa tafarfasa. Inda Mutanabbi yake faɗa fufai fu'adil muhibbi naru hawa ashaddu ko a harru naril jahimi abraduha. Shi masoyi yana fama da wata wuta ta so a zuciyarsa, wanda wutar jahim mai tsananin zafi to ta fi sanyi daga wannan abin da yake cikin zuciyar tasa. To
يا لائمي في الهوى.
a shi yasa ba dai za a tsawaita ba, amma misali yanzu daidai ne ka ce kai masoyin annabi ne sallallahu alaihi wasallama, an faɗa ma matsayin annabi da tsarinsa, tsayuwa yake dare yana ta bautar Allah har ƙafarsa ta kumbura. Ana ce masa ya Rasulallah, kai da aka ce ba ka da wani laifi wajen Allah, ma'asumi ne, ƙarƙafar Allah laka ba ta ƙaddar da kuma ta ara ma ya ce afala akunu abdan shakura. To kai kayi da cewa kai masoyin manzan Allah ne, ka ji daɗi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, amma dare na yi ka kama ka cikin gida ka shargi baccinka, sai gari ya waye watakila ba asubar a kusan makara daga gare ta. Nan kuma ka ce kaga ake ashe kenan ba san nan da an samu raɗaɗin san da zai sa ka tashi ka tuna me manzo sallallahu alaihi wasallam kai ma kai ka nuna kai masoyi ne kenan, amma ba ka zauna ka shirgi bacci ko dare fage ne na masu yabo ga manzo, masu salati ga manzo. Wasu daren ya kafin alfijir ya keto sai sun yi salati ga manzo dubu kaza, 30,000, 40,000, 50,000, saboda san da yake cikin zuciyarsu na manzo. Wasu wasu ta yabo. Shehu Ibrahim yake cewa shi yaban ne ma yake ɗauke masa hankali har ya kasa komai in ba yaban ba na manzo Allah. Fa inna kibaran nasi bil layli shughuluhum ruku'un wa awradun taral kulla halasa wazal abdu dulal layli yasharu munshidan kifanafki aw zira lilahin tarakkasa wa zalika da'un asluhu hubbu Ahmad. Kaji masoya na haƙiƙa, wani ka zauna ka shirgi bacci kuma da safe ka fi kowa da wasu annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga so ake kawai a ɗebi daɗin da yake ciki a ce ana son annabi sallallahu alaihi wasallam, amma abin da ya kamata ko yake wajibi a tsaya a zo da shi ne ana son annabin haƙiƙa, an juya wannan baya. Kaga haƙiƙa a iya cewa ba soyayyar da'awa ce kawai, da'awa ce shi ya kawo haka. Ya la'imi, ya kai da kake zargi na a cikin so al'uzuri wanda yake na zuci, so wanda yake ba na jiki ba na zuci ne, ka riƙi hanzari daga gare ni zuwa gare ka.
في الهوى معذرة مني إليك. ولو أنصفت لم تلمي.
Da a ce ka yi min adalci da ba za ka zarge ni ba.
أدتك حاليا.
Abin da ya dame ni ba shi ya dame ka ba. Irin abin da yake damuna to kai ya wanince ka, ma'ana bai dame ka ba. Halina ya zamo ya wanince ka, ma'ana abin da yake damuna bai dame ka ba.
لا
Lasiri asiri na bai zamo bi mustatirin mai ɓuya ba daga annamimai.
عن الوشاة.
Wannan labarin la ne aka sa masa bako, duk da cewa la ɗin ma wato ba wadda za ta yi aiki ba ce a wajen wasu da yawa, saboda ɗaya daga cikin sharuɗan aikin nata ya kau. Wanda sharaɗi ne ya kau a nan? La sirri bi mustatirin, amma an faɗa dai labarin la akan sa masa bako, kamar baitin da ake kawowa. Wanne ne? Wane baiti a nan malaman nahu suke kawowa kan shahidin ba? Shi ne baitin Sayyidina Sawad ibn Qarib, sahabi manzo, wanda yana yaban manzo yake cewa fa kulli shafi'an yawma la zu shafa'atin bi mugunin fatilan an Sawad ibn Qarib. Fa kulli shafi'an yawma la zu shafa'atin bi mugunin fatilan an Sawad ibn Qarib. To shi ma wannan la sirri bi mustatirin, inda za a ce la sirri mustatir ko, amma suka ce ma ai cewa la sirri mustatiran din ba lalle sai ta cika wannan sharaɗin ba. An ce ita ba ta aiki sai a nikira ko fin nakira ti umilat ka laysa la, amma sun ce wannan ba dole sai ya zama haka watan daga baitin mawaƙi wahalar sawadal kalbi la ana bagiyan siwaha wala an hubbiha mutajafin. To a asiri na bai zama mai ɓuya ba daga annabi mai wala da'i ciwo na bai zama bi mun hasimi mai yankewa ba.
ولا أخرت للنصح.
Gaskiya ne magana da ka faɗa min tsantsan nasiha ce, ka tsantsanta min nasiha.
لكن لست أسمع.
Sai dai ba zan iya sauraron ka ba, ba zan iya jin ka ba.
إن المحب
Innal muhibba, domin wanda yake masoyi, anil uzzali fi sabami, yana cikin kurunta daga masu zarginsa. Wanda yake cikin soyayya don ka ce ai bai dace son ba, zai ji shi kamar ƙara rura masa wutan son kake. To
إن اتهمت نصيح الشيب.
wato irin shi Safiyuddin Hilli a cikin Madi'iyya ta sai waƙe wannan, ya ce shi ai munna yake ma da masu zargin nasa a kansa, saboda in sun zo suna zargin sai su dinga faɗa sunan wanda yake son. To shi wannan ambatan sunan wanda yake son sai ya ƙara masa farin ciki. Fallahu ya kala'u uzzali wa yulhimuhum azali faqad farrahu qalbi bi zikrihim. Fallahu ya kala'u uzzali wa yulhimuhum azali faqad farrahu qalbi bi zikrihim. To in nittahamtu, haƙiƙa ni na tuhumci furfura wadda take mai nasiha gare ni da take zargi na cewa ya kamata in bar sannan, alhali ko ita furfura ta fi nisa an tuhami daga a ce za a tumce ta fi nusin a cikin nasiha da take.
إن اتهمت نصيح الشيب في أزل. والشيب أبعد
Nasiha da take ai bai dace a ce za a tumce ta ba.
نعم.
Da alhamdulillah bari fasali ɗaya sai an yi wannan kuma mun ga ya kamata ta yi zamo ko wani gurin a fasali biyu a ciki dai, tun da fasalan 10 ne, kuma la'alla kwanukan da suka rage la'alla ba su kai 10 ba. La'alla wani wajen sai a fasali biyu. Za mu duba dai nan mu ga ita wannan kasidar ita kuma kamar ya take buƙatar lokacin.